Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf buƙaci sarakunan da aka tsige da su fice daga fada cikin sa'o'i 48. Har ila yau za ku ji wasu 'yan daba dai sun lakaɗawa masu zanga-zanga duka bayan sun je sakatariyar jam'iyyar APC suna neman a tsige Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hakan kuma za ku ji an rantsar da Janar Muhammad Dabi a matsayin sabon shugaban ƙasar Chadi bayan zaɓen da aka gudanar a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sarakuna da aka sige da su fice daga fada cikin sa'o'i 48. Sarakuna biyar na jihar Kano sun rasa sarautunsu ne bayan garan bawul ɗin da majalisar dokokin jihar ta yi wa dokar kafa masarautun jihar. Jaridan Daily Trust ta kawo rahoton cewa gwamna Abba ya ba tubabbun sarakunan wannan umarni ne bayan ya sanar da naɗin Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Umarnin gwamnan dai ya shafi sarakuna biyar da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa. Ganduje ya raba masarautun Kano gida biyar, sannan ya naɗa sarki a kowace cikinsu. Daga cikin sabbin masarautu da aka kirkiro akwai Karaye, Gaya, Bichi da kuma Rano. Sai dai majalisar dokokin jihar Kano da ke ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ta soke dokar da Ganduje ya yi amfani da ita wajen yin waɗannan sauye-sauye. Da yake jawabi ga manema labarai baya sanya hannu kan dokar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci korarrun sarakuna da su tattara komatsansu. Gwamna ya kuma umarce su da su mika komai da komai a hannun kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar cikin kwanaki 2. Gwamnan jihar Kano ya sake bayyana cewa ya mayar da tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu kan kujerar sarki cika alkawari ne na yaƙin neman zaɓe. A jiya Alhamis ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar doka da ta rusa dokar majalisar masarautun jihar ta 2019. Bayan kammala taron, gwamnan ya ce sabuwar dokar ta tanadi mayar da Lamido a matsayin sarkin Kano kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Gwamna Yusuf ya ce bayan rattaba hannu kan sabuwar dokar masarautar Kano a gidan gwamnati da ke Kano, ya ce ya ayyana mai martaba Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. Tsoffin sarakuna za su mika duk kadarorin da ke hannunsu ga kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda kuma shine mataimakin gwamnan jihar Kano. A ƙarƙashin sabuwar dokar da ta kafa masarautar Kano ta 2024, jihar Kano ta koma ƙarƙashin masarauta ɗaya a yanzu. Wasu 'yan daba sun lakaɗawa masu zanga-zanga duka bayan sun je sakatariyar jam'iyyar APC don neman a tsige Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugaban jam'iyyar APC. Jaridan Punch ta ce 'yan daban ɗauke da sanduna sun farmaki masu zanga-zangar ne waɗanda suka fito daga otel ɗin Ventalai da ke Wuse 2, Abuja, lokacin da suke kan hanyar zuwa sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa. 'Yan daban sun kuma ƙwace fastoci da tutocin masu zanga-zangar tare da lakaɗawa wasu daga cikinsu dukan tsiya, kamar yadda ke a rahoton Daily Trust. Masu zanga-zangar waɗanda suka tsira da rayukansu sun haɗu ne a wani wuri a Wuse 2 inda shugabansu Hamisu Suleiman Sardauna ya yi magana a madadinsu. Hamisu Suleiman ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a jam'iyyar da su sige Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da cewa a mayar da kujerar yankin Arewa ta Tsakiya. Mu masu son zaman lafiya ne, mu 'yan jam'iyya ne, domin haka babu wadda ya isa ya hana mu adalci. Za mu zo nan ne domin zanga-zangar lumana, amma wasu 'yan daba sun lakaɗa ma membobinmu duka, wannan abin kunya ne. Muna fafutukar ganin an yi adalci, dole ne masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC su mayar da ofishin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa zuwa yankin Arewa ta Tsakiya, in ji Hamisu Suleiman Sardauna. An rantsar da Janar Muhammad Dabi a matsayin sabon shugaban ƙasar Chadi bayan wani zaɓe mai cike da zargin maguɗi wadda ya kawo ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya ƙasar na shekara 3. Lokacin rantsar da shi, Dabi ya yi alƙawarin karewa tare da yin biyayya ga dokoki da kundin tsarin mulkin ƙasar tare da kuma sauke nauyin da ƙasar ta ɗora masa. Hakanan Janar Dabi ya kuma sha albashin tabbatar da an yi wa dukkanin al'umman Chadi adalci tare da kare hakkokin kowane ɗan ƙasa. Rantsuwar da ya sha na nufin ya fara wa'adin mulkin ƙasar na shekara 5 tare da dawowar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Shugabannin ƙasashen Afirka da suka halarci bikin rantsuwar sun haɗa da Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da Patrice na Gabon da Umaru Sissoco na Guinea Bissau da kuma Fortis na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. An bayyana Muhammad Dabi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ne da kuri'a mafi yawa da suka kai kashi 61, duk da cewa ɗan takarar adawa kuma Firayim Minista Succès Masra ya kalubalanci sakamakon.
Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta fara biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata daga wata mai zuwa. Gwamnan ya sanar da hakan ne a ranar Laraba 22 ga watan Mayu yayin wata ganawa da shugaban ƙungiyar kwadago reshen jihar Zamfara. Premium Times ta rawaito cewa a wata ya kunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bara Idris ya fitar. Ya ce fara biyan mafi ƙarancin albashin na 30,000 za a Zamfara ya yi daidai da kudirin gwamnatin Lawal na inganta walwala da jin daɗin ma'aikata. Sanarwar ta kara da cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 a maimakon naira 7,000 da aka jima ana biya a jihar. Da yake jawabi ga ƙungiyar NLC da TUC, gwamna Lawal Dare ya jaddada aniyarsa na aiwatar da mafi ƙarancin albashi da nufin zaburar da ma'aikatan jihar Zamfara. A yau ina mai sanar da jagororin 'yan kwadago na jihar Zamfara da cewa gwamnati na za ta fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 a watan Yuni mai zuwa. Tun lokacin da na hau kujerar gwamna na jihar Zamfara, gwamnati na ta aiwatar da sauye-sauye da dama domin tabbatar da walwalan ma'aikata. Mun samu nasarar biyan bashin albashin ma'aikata na wata 3, biyan kuɗin hutu da sauran allowance allowance. Mun biya kuɗin gratuity ga ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi da suka aje aiki, in ji Lawal Dare. Gwamnan ya kara da cewa gwamnatinsa na da tsare-tsare da dama ta yadda babu wani ma'aikaci da zai shiga damuwa saboda lokacin ritayarsa ya yi, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin cimma matsaya da ƙungiyar kwadago kan sabon mafi ƙarancin albashi a Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.